من استحق عليه الحق سبحانه وتعالى. يا ربنا عليك الثناء بلا استثناء، ونشكرك يا خالق السماوات والأرض، يا من له القدرة على تنفيذ ما يشاء، يا قادرا ومريدا وحيا وسميعا، يا إله الأولين والآخرين، يا سبحانه وتعالى، يا رب الجن والإنس وحتى الملائكة، يا من يصلي على من يشاء، فقد اختص صلاته على حبيبنا محمد رسول الله. أرحم الراحمين، إياك نعبد وإياك نستعين، نستعينك أن تستعيننا على الاستقامة على محبة محمد رسول الله. إلهنا فصل وسلم عليه حتى لا يبقى من الصلاة شيء. إلهنا وارحم حبيبي محمد حتى لا تبقى من الرحمة شيء. يا إله العالمين، فصل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. فصل اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله العالمين، اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ببركة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɗan uwa masoya Muhammadu Rasulullah, ala ayi hali, ala ayi hinin, wa ala kulli waqtin kal'ada, babu abin da ifi aiwa juna murna irin a haɗu dan sayyidina Muhammadin Rasulullah, wanda ya haɗo fuka-fukan daraja guda biyu. Halaye babu kamar Muhammadin Rasulullah, sannan girma a wajen Allah ko babu kamar Muhammadin Rasulullah. Ma'ana ina nufin ko dan kyan ɗabi'ar mutum son sa kake, idan ko kyan ɗabi'a ake nema, babu wanda ke kyan ɗabi'ar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ya kawai ka dubi inda Allah yi annabi, a ce duk duniya, duk duniya babu kamar sa. Ka tsaya a iya duniya, magabatanta masu girma ba a samu kamar Muhammadin Rasulullah ba. A wajen matsayi wajen Ubangiji babu kamar annabawa, a annabawa kaf babu kamar Muhammadin Rasulullah. A wajen arziki, a ce arziki ake nufi, to a wajen arziki babu wanda ya kai Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ba ina nufin yana da arziki da hannu ba, a'a, shi ne bai ga dama ya arziki da hannu ba. Na'am, Imamuna Al-Bahi ya ba mu hadisi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: law shi'tu laja'ala Allahu li al-jibala al-ardi dhahaba, walakin aju'u wa ashba. Ice inda na so, da Allah ya sanya min duwatsun ƙasa gaba ɗaya sun zama dinari, walakin aju'u wa ashba. Ni na zaɓi in ji yunwa yau, gobe kuma ƙoshi. Haka izo mana a hadisin Shu'ubi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ma Imamuna Abdullahi bin Abbas ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ice, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: arada li Allahu rabbi an yaj'ala li al-badaha dhahaba, fa qultu la, walakin aju'u wa ashba, fa idza ju'tu atadarra wa ashkuru Allah, wa idza shaba'tu ashkuru Allah ala ma wajadtu nafsi fihi. Ubangiji ya bujiro min da cewa in ina so zai mayar min da dukkan kwari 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 na Maka duk a cika su da zinari. Ni na ce a'a, abin da na ji yunwa, sannan na ji kuma yunwa, sannan na ji kishirwa, na ji yunwa, in an jima na ƙoshi, in na ji yunwa ƙasƙantar da kaina ga wanda ya ƙage ni, in na ƙoshi sannan in sunkuyar da kaina gode Allah bisa abin da yi min.
Ne ku zuwa sayyidina Muhammadin Rasulullah. Lokacin da suka zo wajen manzon Allah, me ya faru? Manya-manyan kafiran Qurayshawa ne suka tare, suka ce ai sarki Habibu abokinsu ne, don haka ba zai turo da waɗannan dukiya na raƙuma amana guda bakwai da zinare da wannan bayi ga manzon Allah ba. Kuma bayi suke cewa an aiko mu zuwa Muhammadin Rasulullahi. Aka ja ga manzon Allah lokacin yana ma gidan Abu Talib. Ya zo ita baya, aka ce ga abin da ake hali da shi. Abin da ya gaya wa kafiran Qurayshawa, to in kun yadda mu tambayi raƙuma, mu tambaye su gurin wa aka aiko su. Bin Khalaf ya ce a'a, a'a, ba za a tambaye su ba, sai dai mu fara tambaye su. Annabi ya ce na amince a tambaye su. Sun ce a'a, sai gobe za a tambaye su. Ci Allah ya kai mu gobe a tambaye su. Da gari ya waye, sai da suka kwana a gaban gumakansu, suna ta neman kama kafa kan gumakan nan su shaida su taimake su waɗannan raƙuman su furci ce gurin su aka aiko. Ba a ja da manzon Allah sai wawa, sai mahaukaci. Shi kadai ne ɗumin Ubangiji. Duk mutumin da ya taso da annabi ba shi, ai haka annabi ya faɗa: law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da mutum da aljan za su haɗu su yi mubahala, su yi gogayya da annabi, su ce za su yi abin annabi kamar aya Qur'ani, ka ce su yi, ba za su iya ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da wani shashin zai taimaki wani shashi, ba za su iya ba. Allah ya keɓance shi darajar da bai ba wa kowa ba, bai ba wa kowa irin ta. Sai da gari ya waye, suka zo suna kiran raƙumi, shi ne mai kirari, mai katon lebe, mai shagiɗaɗɗen duwawu, waye waye, gawa aka aiko ka? Raƙuman nan sai da ini da babban raƙuman nan ina tuka, sai dab da rana ta faɗi suke cewa to ya Muhammad, mun baka, kai kuma ka tambaya, ko ɗaya ne ko biyu, sai mu bari gobe. Bayan tun safe suke tambaya. Ma'aikin ce shi ya bakan raƙuman nan ya ce assalamu alaikum. Sai raƙumin ya ɗan kai kalli manzon Allah, ya ce na gama ka da wanda ya aiko ni da manzanci. Liman ursiltu, gawa aka aiko ku? Ce fa hatazza udunayki, sai karkada kunnuwansa, ya ce assalamu alaika ya khaira khalqin lahi ajma'in, bu'isna nahnu wa man wara'i ilayka ya rasulullah. An turo mu da waɗanda suke baya na bayan nan zuwa gare ka, min maliki Habibu Ta'if, daga sarkin Da'ifa Habib. Sai kowa ya shiru na gurin da ba duniya ce a gaban manzon Allah ba. Sai ce a juya mangana mangana ta zinaren gindin dutse. Sai da aka juya mangana manganan zinaren gindin dutse, sai ice da kuɗin ya zama ƙasa. Ce ba a aiko ni don in tara dukiya ba, walakin da babu istu rahmatan lil alamin. Ni an aiko ne jin kai ga wanda duk ba Allah ba. In dukiya kake tsammani, ga Rasulullahi nan, ka ji yadda aka yi da shi, kai ne kake wahalalle. Idan ka faifayayyen hali ne, in ka faɗa halaye guda huɗu kawai ka san annabi ya fi kowa. Kamar wani irin halaye? Wanda da fa abokansa sahabbai ake tafiya a daji, suka tsaya, ce ya ce wallahi yunwa muke ji ya rasu. Annabi ya ce me kuke so ku ci? Suka ce so muke a yanka mana akuya mu ci. Sai na Rasulullahi aka yanka akuyar, sai da aka fede, a sai da aka yanka, wani sahabi ya daga ce ya Rasulullahi, kai min an izini, na iya feda, na kere a fiƙa, ata jawwadu fi salah, na fede a iya feda, fa aslaha, in fede ta da kyau. Annabi ya ce ka fede. Wannan ya ce ni kuma na iya suya, ni zan soya ta. Annabi sai ya daga hannu, sabai sa aka shi yaya ya rasu kamar zaka magana? Ce eh, ni kuma na iya kirare da itatuwa haɗa hura wuta, ni ma dan Abdullahi ku yadda in kirare in hura wuta da kaina. Wanda daga Allah sai shi, sarkin duniya kaf ka mai garin garin nan ne zai maka itace ka nasara ba, balle kansila ba zai ba. To wannan ba ana maganar ciyaman, a ba ana maganar dakaci ba ne, ba ana maganar hakimi ba ne, ba ana maganar sarki ba ne, ba ana maganar sarki mai sanda ba ne, ba ana maganar kansila ba ne ko ciyaman Ɗinkin duniya ba wanda daga Allah sai shi. In na ce daga Allah sai shi, shine mai mulkin dabbobi kam. Sa sai ka ji zaki ina risinawa ga masoyan annabi, sai ka ji kura na risina gaban masoyan annabi, sai ka ji raƙumin dawa ina gaida manzan Allah, sai ka ji raƙumin gida ina kawo ƙara wajen manzan Allah, sai ka ji jaki yana hira yana kai ƙara ga annabi, sai ka ji doki yana sintiri yana kawo ƙara ga Rasulullahi, sai ka ji har tsuntsu yana kawo ƙarar cutar da aka yi ga Rasulullah, sai ka ji har tururuwa tana magana da manzan Allah. Lokacin da manzan Allah zai je Badar, sai tururuwai suka riga maza mu koma gidajenmu, ga annabi nan da tawaga ta sa. Sai annabi ya ce a dakata, ku bar tururuwan nan su shige gidajensu, na ji suna maganar kaza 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 kan ku take su, ni ko ba a turo ni da zalunci ba. Ba kan ka ɗauka annabi Suleiman ne kaɗai da aka ce yayi maganar tururuwa, ce ku shige gidan ɗan la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu la yash'urun. Ba iya annabi Sulaiman ba, sayyidul wara shi ma haka ya faɗa wa tururuwa. To wa'annan duk zaka ji sun suna gaban manzon Allah. Sayyid shi shugaban dukkan wanda ba Allah ba ne. Can kake jin aljanu irin su Hikibu, su Naqisu, su Kaisu, su Hami, su Hamu, su Hamatu bin Hamin bin Himmimu, duk sarakunan aljanu ne inda suke durkushe gaban Muhammadin Rasulullah. Balle mutane, balle mutane, balle mutane, balle mutane. Ka tuna hadisin annabi da i maganar Kisra, sarkin Azimul Kisra, ya yi maganar sarkin Rum, sai da sahabin ya ce a rayuwata Abu Hatibin Ɗa'i shi ne suka yi da manzan Allah. Ba na so kissar ta jare da yawa. Abu Hatibin Ɗa'i shi ne suka magana da manzan Allah. Ya ce ya Rasulallah, ya maganar Kisra? Yake cewa Kisra ba ita ba watanta, nan gaba lokaci kaɗan za ku ɗeba kuɗin Kisra har ku ciyar da tafi sabilillahi. Duk da mulkin ta yace qaulun min Muhammadin Rasulullah, faɗi ne daga Muhammadin Rasulullah. Yace haka sarkin Rum, za ku cinye Rum, ku ciyar da dukiyar Rum saboda Allah. Rum din da izzata da buwaye ta ƙasar Faransa, yace eh haka ya ce min Muhammadin Rasulullah, daga Muhammadin Rasulullah. Yace shekara nawa? Sai ce ya Hatim, zaka gani da kanka. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. Dan ma duniya banza ce, abin cikin ta shirme ne, mai wanda ya ɗagawa ita kunya ike ji, ita ɗan kwanaki ne kaliliya, ba ta kai gashin fuka-fukin sauro wajen Ubangiji ba. Kai da ba ga isar annabi har yanzu fuffuki take ba. Dan duniya tsinanniyar banza ce, wanda duk ikuri ta wallahi mutuwa yake banza. Shekara nawa na jin daɗi? In ka bata goma goma takwas ka gama jin daɗi. Shekara 80 me za ka yi bayan nan? Kuma nawa take yanzu ne ta ƙare, duk abin da kai ana kallon ka. Ni za ka zo ƙarshe, za ka zo ƙarshe, za ka zo ƙarshe. Gurin honewa sai yau mulki ya bace, sai yau mulki ya bace. Shine na ɗan tuna, ina tuna hadisin Rubai'i. Rubai'i ƙaninsa Rubai'u shine ya rasu. Shi Rubi'i, shi ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya shine ya mutu. Sai da aka sa ƙanin, aka yi masa wanka, aka ɗora likkafani a kansa, za a lulluɓe shi, an lulluɓe shi. Aka je aka ɗauko, za aka zo aka auna, an ɗaura ‘yan yatsunsa, za a sa masa likkafani. Sai ce salamu alaikum. Ya rubi, zananna annaka mitu, mun ɗauka ka mutu. Bai buɗe idonsa bai ce mitu, na mutu. Izini ne ba wajen Ubangiji lokaci kaɗan magana da kuma izini. Rubi'i shi yau hadisin Rabi'u sunan ƙanin nasa da ya mutu. Ce ice Muhammadu sadiqun wa Ahmadu sakitu. Ina gaya muku manzan Allah gaske ne, annabin shugaba ne. Ce na haɗu da Ubangiji sadan adam, ba wahala, babu komai, an tare da mala'iku masu girma, har da tambarin matan hurul aini. An tafiya da ni na ce a bani minti kaɗan. Ice wallahi ku tsaya a kai ku daure, ku Bishara, sannan kar ku gayyi, kar ku canja. Ku shugaba nagari, ku bi shi dan Allah, ku girmama junanku. Ko ake wa bishara ba ku za ku yi wani bishara ba. Ku gaya wa al'ummar annabi su ɗau bishara, su ɗau bishara, su ɗau bishara. Wannan na gani na so in faɗa. Allah ya ce ya bani in iya faɗan nan. Rubi'i ya ce ceto ceto zan koma da ya ka kwat, sai kamar shakuwa, sai suka ji kamar an saka an jefa tsakuwa a cikin ruwan ɗin. Shikenan, shikenan. Wannan akan ɗan Abdullahi Muhammadin Rasulullah, wannan mai daraja wanda duniya kadai ake daku. Duk wani mursali da izo sai kaji ina kirari ga annabi, yana rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Sai kaji rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim, sai kaji ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Haka zaka taji ana faɗa. To wannan mai darajar fa wanda zaka ji dabbobi a daji suna zagawa, barewa ta da barewa ta ce ke na manta so ta kyan dan wata, kin samu labari kuwa an haifi sayyidul kauni? Ce ita to ai yunwa ta kare, sai suka bazama suka tafi. Hadisi ne. Haka kura ta tsaya cak, kin samu labari cewa sayyidul sakalaini an haife shi? Ce alhamdulillah, farauta ta kare. Haka suka dinga, haka suka duba an zaga dabbobi suna bisharar manzon Allah ya zo. Wannan annabin da annabi sai na sanar rasulullahi a Makka, a Madina yake magana cewa har yanzu ba zan iya shaida da wurin duwatsun da suke sallama da ni ina yaro, in zan shige ce assalamu alayka ya khairu khalqin lahi ajma'in. Yace har yanzu ina ganin su. Sai na Abubakar ke ta lalle ni da kaina annabi ya nuna min duwatsun da suke man sallama, har na ji ƙwaya ɗaya annabi ya yi hira da Muhammadin Rasulullah. Na dawo shi wannan mai daraja shi ne zai ce zan haɗa wutar da za a soya nama. To gaya min mai kyan ɗabi'a irin ya shi babu. A duk abin da annabi ya fi so shine ganawa da Allah. Amma sai da annabi ya tada sallah za a yi sallah, wani mutum ya girge rigarsa. Annabi ya je ce menene? Ce eh, kuɗin da ka bani ba zai ishe ni biya bashi ba, ka tsa sallan nan ka ƙara min je in biya. Dan in na baka ka shiga sallah ba za ka kula da ba, gwanda kafin ka shiga ka bani. Jikin ɗabi'ar annabi, maimakon annabi ya kwambare shi, amma sai ce to ina zuwa. Ya shiga ya bashi ta shige ci to zan yi sallah. Jikin ɗabi'a ta Rasulullahi, kan ɗabi'a ta manzan Allah, kan ɗabi'a ta Rasulullahi. Ma'aiki ya tara mutane ce duk mai buƙata i faɗa. Kuɗi nake so, ka san kuɗi fa shege ne tantin. To ai shi ne hallakar wannan zalunci shugabannin nan da ake ta yi fa kuɗi ne. Wallahi su ne kawai a kansu. Ka tuna ɗan Adam, billahi allazi la ilaha illa huwa, sayyidina Rasulullahi ya gaya mana ba wanda zai shige siraɗin nan sai Allah ya bar tambaya huɗu. Sai an ma tambaya huɗu: kai samartaka ka ya kai da ita, rayuwarka ya ka karar da ita, dukiyarka ya ka same ta, ya kuma ka ciyar da ita. Tsallake iya wannan gurin bala'i da damfara da cuta da zalunci da wulakanci, ina dukiyar take? Yau ga ka zo man zigidir babu ita, in ka kuma takamanka sai a tambaye ka, malam, iliminka da kai in ka nema a ya kai amfani da shi? A nan ne malamai suke shiga uku. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, su canja kalma don su cuci wani, har wani ma kato sai ce ba shi Allah ne. Ba a yi. To wani shege ne Allah bayan Allah? Inda akwai Allah bayan Allah ya tashi ya ce shi Allah ne. In ya isa ya bace a gabanmu, in Allah ne ya halicci wani abu a gabanmu, in Allah ne ya tashi baya sau baya kasa, in Allah ne a ce bai taki wata mace kuma ta haihu ba, in Allah ne ya ce kuma daga sama ya faɗo ba shi da uwa ba shi da uba, in Allah ne ya tsaye da samaniya can, in ya ga dama ya tsaga ta ya zama mana da bukatu. Allah baya yi ko baya yi? To dama Allah jiki ne kuma bakin kiran ba duk abin da Allah ya halitta ka ba mai kyan Allah. Wallahi in kaga Allah dan kyau, wallahi.
Sani babu mai kyan Allah. Kirarin da ake masa kenan, wala hu asma'ul husna, mai kyawawan suna, mai kyan zati, shimfiɗe wanda ka dubi kwarjini na manzan Allah, ka dubi isa ta rasulullah. Yace da na ga Ubangiji shi ne wane saboda kyan Ubangiji. Sayyidul wara fa, sayyidul wara fa, wanda irika bata sana baka ce gashi wannan shi ne Jibril. Jibril ya faɗi mutum kai da ka ta ita wannan mutum baka ya faɗi ka tashi mana, ya ganin wannan ne yasa ka suma, ni ka gani baka suma ba sai wanda za ka gani ka suma. Sai kai katon gobe dan banza, kafa fal kaushi, baki fal da fara, haƙori fal goro, ka ce kai Allah ne. Ku yi haƙuri ba, da wannan ake cutar da 'ya'yanmu, kuma ba haka ɗariƙar Tijjaniya take ba. Wuridin safe ne da yamma da wazifa da zikirin juma'a. Idan ka faɗar da kanka kace kai Allah ne, ka yi ridda. In ka daina sallah, ka raina abin da Muhammadin Rasulullahi ya koya maka. In ka taki yar wata zina, kai kai da Allah, kuma har abada mazinaci talaka ne. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Na dawo, wannan annabin ya ce kowa ya faɗi mun me yake so. Wannan ya daga, kuɗi nake so. Annabi ya buɗe da kansa ya ɗebo kuɗin ya bashi. Wannan ya ce kuɗi, annabi ya ɗauka ya bashi, har kuɗin da kansa suka ƙare saboda kyan ɗabi'ar annabi. Wani ya ɗaga ya ce kuɗi nake so, annabi ya dubi wani sabi, kana da kuɗi? Ya ce eh. Ya ce ba ni da jakarka bashi, kai kuma zan biya ka. Annabi ya ɗauki na wannan ya ba wannan mai buƙatar, ya ce zan baka anjima. Wani ya kuma ɗaga, ya Rasulullahi kuɗi, bayan ya ga bashi akai. Sai na Umar ya ɗaga ya ce kai ya Rasulullahi ƙyale shi, mu je gida an bashi. Sai Abdurrahman bin Huzafa ya miƙe ya ce a'a ya Rasulullahi, baya son naka. Sai mutum ce eh, ba na son na sai na Umar, naka nake so annabi. Ce me yasa? To ya Rasulullahi, me zai ban dan fa mun tsinan zai ba sai ya ƙirga iban kai ba tumbuza za ka yi ka bani. Abdurrahman bin Huzafa ya miƙe ce ƙyale Umar ya Rasulullah, yan fik ciyar da mu, yan fik kara mana, wala takhsha min dil arshi kilala, ba ka tsoron talauci daga Ubangiji ka ita babu. Annabi ya ce haka yake ya Umar, zauna in ta ba su, haka nake, haka nake in ta bayar. Wannan mai kyan ɗabi'a, wannan mai kyan ɗabi'a, wannan mai kyan ɗabi'a da har mahaukaciya mai taɓin hankali a batta ta zo wajen annabi saboda kyan ɗabi'ar annabi tare da ba kai. Annabi ya ce ku ƙyale ta. Wa ma haja tuƙi, ta tsaya tana so sai jinya, ta ce ganin ka nake so ne. Wankakken annabawa, cikakken annabi. Kullum na zo nan ina sai tuna jin daɗi a ta da asuba ranar Litinin annabi ya wafati, bayan sallar asuba lokacin hantsi ɗin nan, dan kafin a fito daga asuba a sallar asuba, ya kira sai na Usama bin Zaidin da Imamu na Abbasu da Sayyidina Aliyu da Zubairu bin Awwam, ce ku ne dangina, na cika da Allah ku yi min wanka, a nemo bidiyo anis a wanke ni datti. In an wanke ni, ina Abbasu? Ya ce gani. Ina Usama? Ba na hibbun nabi, ko za ku samu da kafa. Sai na da kai za ka yi min wanka. Ya Aliyu, kai na ne, ka wanke jikina sosai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika jiyetu, sai aka je ɗan ruwa kawai, sai na naka nan gaya masa a kunne, kar ka wanke annabi, tsarki tsarki ne, baya buƙatar wanka. Sai ya juyo, sai kuma ya daga ya ce wai wa ce ma wanka? Shi ya ce masa, ya ce in ba wani, in ba dai annabin ne zai tashi ce kan mu, wallahi ce annabi ne ya ce ko ba sa ba wani wahayi. Sai je in ɗebo ruwa yana kuka yana wanke annabi ne, sai daga jin kamshi ta bai taɓa ji. Sai annabi yayi kyau, haske kake gani a hannun sai na daina wurna sabon likkafin. Tun safen nan dodo dodon mutane, dodo dodon mutane, dodo dodo har magarba. Washe gari tun Talata dodo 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 dodo, inda ka san fa duniya ta tashi irin ba wannan karan fa, inda ka san duniya ce karab kakarab ta yama ake samun labarin. Ashe dabbobi da su waye ko ina faɗa suke.
Ka kwanta sai a tashe ka, me kake yi? Sai na Rasulullahi ya ko dodo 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 dodo, tawaga tawaga tawaga. Haka Talatan ba ba kai manzon Allah ba. Ya ka ci ai yau Laraba ya kamata. Sahabbai kowa baya so abin da ba kowa baya so kowa. Ya Aliyu, ka kuma duba zuwa ana kiransa yayanka sai na Rasul. Ido sai kuma ya yi fuskar annabi, sai ga annabi ya guda ga wani tsananin kamshi na tashi. Ikan da Rasulullah ce duk ta hanyar a rayuwarka ta duniya ka fi kowa kyau, wa mai da ka mutu kuma sai ka ƙara kyau ya Muhammadin Rasulullah. Khususiyar Muhammadin Rasulullah, in aka bar mutum ya wata awa 3 ya fara kumbura, in dai ba a firinji kuka sa shi ba ko wani abu, awa 3 da ka san da ka mutu ana ɗaukar ran da ranka ya fita, shi ke za ka kiyashi da mai ya fara ya ko ina sai shiga jikinka. Wannan natural guard din da kake tsarin da kake da shi na Ubangiji an zare jikin ya sama ya saku, ba wannan garkuwar ta Ubangiji ko ina. To kuma da wannan su fara shiga shikenan, ba wani yake ba shi da wani abu da zai hana shi ya kumbura ko ya wari ko ya menene. Amma inda ga manzon Allah haka har aka kai shi, kuda bai taba da kafa ba, yana nan tab da kariyarsa cikakkiya. To shine mai wannan kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'an nan shine wannan annabi. Idan aka zo ana irin wannan maganar sai ga dole sai ka tuna wannan. To wannan fa mai daraja shine mahaukaciya ta yau. An tsare ta ta ko'ina saboda kyan halin annabi. Ya ce a batta, sai ta zo ta tsaya gaban manzan Allah, sai dariya take tana so sa jikinta. Annabi ya ce to gani. Ta ce na ga kowa kowa ina zuwa gurin ka, ni ma na zo. Allah ya saka mata da ce ni ma zan ganka kuwa. Ya ce to gani, to ni ma zo mu gana. Wallahi annaba ka tashi har suka ga sukuk irin lunguna na Madina, sai ta sosa jikinta. Annabi ya ce me ya buƙatar ki da ni? Ta ce kawai ni ma dai in kira ka ka zo. Sai ta kalli kalle da dariya, sai dariya ta sa maza Allah murmushi. To wannan dalilin aka ce yar aljanna ce, saboda me? Ta sa annabi ya farantu har mai gida ya farin ciki, har yayi dariya, har yayi dariya saboda ita. Kuma annabi bai kosa ba, sai da ita da kanta ta ce alhamdulillah, dama abin da ya kato shi kenan ya sannan sai annabi ya juya. Ka san ma'aiki ba, yaro ƙarami in ya zo sai ci abin shi. In yaron nan ya zo ce so nake magana, sai ga annabi ya tura ma ya mika ba kunne, har sirada, har sirada, har sirada. Na tuno Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yana ganin manzon Allah sallama da Hassan da Hussein. Shi Imam Hassan kato ne, sai da Hussein kuma ƙarami ne. Ka san shi tsakanin su amma haihuwa shi wata 11 ba tare aka haife su ba. Dan manzon Allah ya miƙe yana sallah sai ya riƙe saka bi sai ya kwabarinsa. Idan ya ruku sai ya ajiye sa a ƙasa. Da ya su da zai su riƙa kokawa, sai su riƙa tsalle suna doki da bayan Rasulullah har manzon Allah ya sallama. Sai ina sallama suka da suka zauna akan cinyar annabi. Annabi yana da dogon gemanya, mutum da ya gargasa mai gashi. Sai suka ga kama gashin annabi suna wasa. Annabi ya ta amsa fatawa ta addini. Sai Abu Hurairah ya ce masa ya Rasulullah, ga dare yayi, maza mana kai su gida. Shi bai babu na Bilal yana kishi, kasan shi ne mai yare na su tun suna yara, sun fi sabo da shi fiye da kowa har ya koma ga Ubangiji. In suka yi sun duka ce ga baba sosai. Shi ne hadimin gidan Sayyidina Ali shi ba. Kuma in ya zo guri duk sai na Umar sai sun miƙe tsaye, shi sai na Bilal in ya zo duk miƙe ransa sai su miƙe su ki ce fakrimu sayyidakum, ku girmama shugabanku, man akrama kullu bi ikram Muhammadin iyyahu. To su kuma sai na Bilal shi ne ke musu doki, sai musu doki a gida ita kewaya da su ina musu doki suka saba da shi. Shi Abu Huraira shi ma wannan kulafucin yake. Sai ce da manzon Allah in ɗauke su maida su gida. Annabi ya ce a Ya kalli Bilal, shi ma Bilal yana so a ce ya ɗauka. Kawai sai manzon Allah ya kalli sama, yana kallon sama kawai sai ga wata walƙiya haske wal wal wal, yana turowa hasken sai duk su biyu suka miƙe. Hadisi ne hadisi. Dama duhu ake gudu, sai kowa kawai ya sa gaban sai ga haske a gabansa. Haka suka tafi a guje suna wasa, har sai kai su har gida ga magaddama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga halayen manzon Allah da kuma kyan ɗabi'arsa. To wannan in akan halaye ne, ballantana a ce a matsayi wajen Ubangiji. In an ce halaye, a ce wane yayi kama da wane akan halaye, amma matsayi wajen Ubangiji ƙaryar ɗa ice ai nai kama da manzon Allah a ɗabi'a. Babu shi, babu shi. A kama ta jiki a ce wane, a ce Kusamu ya yi kama da manzan Allah, kuma haka ake Kusamu ɗan Abbasu ɗan Abdulmuɗallabi ya yi kama da Rasulullah, amma ba cif da cif ba, ba a cif da cif. Abu Sufyan ba yana yanayi da manzan Allah, kyau ne da shi. Ubaidu ɗan Abbasu da Mahamudu ɗan Abbasu suna yanayi da annabi, amma wanda ifi ɗaukar yanayin shine Imamu na Hassan ɗan Sayyidina Ali. Suna kama da Rasulullahi sosai, amma murya kuma ta Sayyidina Husaini yayi magana har firgita ake, sai a ɗauka manzon Allah ne ya shigo. Wa'annan ya suke da annabi, dukkan sai ta tare su kuma ɗauke su a hannu, suna kiya musu yaran ƙofar gidan annabi su takwas. Ko me annabi ke da yawa sai ya zo, suna ta wasa wasa a ƙofar gidan annabi da sun gan shi sai ku suna ta da sai su sai ɗauke su gaba ɗaya. In ya ɗaga su, wani na ƙoƙari hau kansa, wani na ƙoƙarin hawa kafadarsa, wani ya riƙe zai ɗauke ajiye ta. A'a, yara na ne. Ya kake jinkin ɗabi'a ta masoya Rasulullah? So nake shiga kuma girma wajen Ubangiji, ya za a yi a haɗa manzan Allah da wani mai irin wannan girman wajen Ubangiji? Shi nake so mai magana kalimatin tauhid. Allah mai kishi ne da aka yi sa wahudaniya a kansa, shi kadai ne, ba wanda ka isa ce kama da Allah, ba kuma ɗan da ya isa ka haɗa shi da Allah, ba wanda za ka bauta wa Allah tare da shi sai Muhammadu Rasulullah. Kamar yaƙi a wuhudaniyar Allah sai ka shaida la sharika lahu, babu a ba shi da abokin tarayya. To waye abokin tarayyar annabi? Sai ka zo da la ilaha illallah, da wa ka isa ka cika in ba Muhammadun Rasulullah ba? Duk ibadar da za ka yi ta Allah sai dai ka yi wacce ka karɓa a bakin Rasulullah, ko kuma kai koyi da Muhammadun Rasulullah, ko kuma kai dan annabi ya ce a yi. In kai wacce ba annabi ya faɗa ba, ba kuma annabi ya aikata ba, ba shi ya ce a yi ba, sai ga man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Daga babu kyaurar da annabi ya koya ba kwankwasa shi ba, har fa inda zaka yi doke ƙofa na sai da annabi ya koya ice kakkasa haka, kakkai kwankwankwan da kan farci, kyan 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 kyan. Ya Rasulullahi, me yasa ce kada ka zaburar da mai bacci a ciki? To kar kai sama da uku. Idan kai kyan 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 kyan, salamu alaikum, kyan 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 kyan, salamu alaikum, kyan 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 kyan, salamu alaikum, ce barakallahu fikum wa fi ko ko za barakallahu fina wa fikum, sai ka juya kai tafiyarka. Daga ukun nan ba a ƙarawa. Uku ko mai bacci ne, duk baccin ka zaka tashi. To in ka ga bai buɗe ba, to baka san uzurinsa ba, sai ka tuba. Kuma yanzu ka gashi an ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Duk wannan a irin tarbiyyar Rasulullahi ne. To sai iza mana wannan annabi duk abin da za ka yi annabi ya koya maka. In ka zo da wata ibada ka ce ba da wajen annabi ba, baka ji da ba, kai ka gaga, to ƙarya kake, ƙarya kake. Saboda Qur'anin sa ba fa da za ta kitabun shi, babu abin da babu shi Qur'ani, shi tibyanan li kulli shay'in ne. Da kake kiransa Imamu wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wasu ɗauka Imamu lawhul mahfuz, wasu ɗauka alquran al-karim. Babu abin da annabi yake so kai, Allah yake so kai, bai nuna maka shi a Qur'ani ba. Shi da ga cewa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da wannan kalmar Allah ya cika Qur'ani tab, shi da babu abin da babu a Qur'ani. In ka rasa to kuma makarantar Muhammadur Rasul.
Rasulullahi. Allah ai haƙuri, na ga magarba ta iso, ba komai. Yawwa, to mi wa manzon Allah salati. Da Allah mu yi wa kanmu salatul fatihi ɗai ɗai. Allah ya san abin da ya dame mu, Allah kan yi mana. To Allah ku yi haƙuri, maulana ke yi za a yi da Allah maulana ke fatiha da salatul fatihi ɗai ɗai nake roƙa dan Allah. Fatiha da salatul fatihi ɗai ɗai, fatiha da salatul fatihi ɗai ɗai, wannan ni ne nake roƙa don Allah a yau. To wala sofa yu'tika rabbuka fatarda kafa uku. دائما لم يزل يا إلهنا وإله آبائنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. دائما لم يزل يا إلهنا وإله آبائنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. دائما لم يزل يا إلهنا وإله آبائنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أجب دعاءنا ببركة محمد رسول الله.